Da ya zo daidai bakin ƙofa, sai ya juya baya, sai ya kira sunana, sai ya ce za su tafi da ni, za su je su kashe ni. Na ce ba za su kashe ka ba. Sai suka fito, sai ɗaya ya riƙe ni, sai ya ce shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi. Na ce mijina ai ya yi ritaya da dadewa, bai da kuɗi.
Iyaye na sun tsufa, kullum cikin kuka suke. Mai girman gwamna, taimaka wa yara na, ƙananu ne. Yaran nan kullum addu'a suke, Allah ya ma arzikin ɓangaren nan. Zan ce musu kuna da Allah. Ashe yaran na akwai abin da suka gani. Wallahi na ci amana yaran nan, na ci amanar su, amma na ba komai ga Allah.
Karban kuɗi, sun karɓa kuɗi, ba su saki mijina ba, sun karɓa mana kuɗi, ba su saki mijina ba, suka turo mu hoton baba wanda hankali ba zai ɗauka ba. Mijina ya zama abu da ya zama hannunsu. Ku karɓa mu mijina.
Insha Allah kuma shi ma gwamna zai shiga wannan magana, kuma za a samu kowa adalci. Mai girma gwamna yana kallon wannan abu, insha Allah zai samar da adalci gare ku in Allah ya so ya yarda. Sorry.
Matsalar nan dai ta garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ko kuma ayyukan 'yan bindiga da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, musamman ma a wasu sassa na arewacin Najeriya, wanda abin kullum sai ƙara ta'azzara yake yi, wanda ke ƙara jefa al'ummar yankin cikin wani mawuyacin hali, duk kuwa da cewa hukumomi a yankin na ikirarin cewa suna magance matsalar, a inda matsalar ke shafan wasu wurare nan da can, wanda kuma ke ta'azzara al'umma tare da razana su. A ranar Lahadin nan ne 8 ga watan Fabrairu shekarar 2026 aka samu wasu 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa suka afkawa yankin Ɗan Honutu da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, a inda suka kwashe aƙalla mutum shida, ciki har da wani magidanci da kuma yara da waɗansu mutane daban-daban, waɗanda suke buƙatar aƙalla a ba su kuɗaɗe da dama kafin sakin mutanen.
Sun karɓa kuɗi, sun karɓa kuɗi, ba su saki mijina ba, sun karɓa mana kuɗi, ba su saki mijina ba, suka turo mu hoton baba wanda hankali ba zai ɗauka ba. Mijina ya zama abu da ya zama hannunsu. Ku karɓa mu mijina. Ina doka ne a taimaka a karɓa.
A karɓo mu mijina, a karɓo mu mijina, a karɓo mu mijina, a karɓo mu mijina. Ina doka ne, a taimaka a karɓo mu mijina, a karɓo mu mijina, a karɓo mu mijina, a karɓo.
Mai girma gwamna zai shiga wannan kuma za a samu muku da adalci. Insha Allah mai girma gwamna zai shiga wannan kuma za a samu muku da adalci.
Da izinin Allah, ba tare da wani wahala ba, mun tabbatar da cewa duk inda aka yi irin wannan abu, kuna jin yadda mai girma gwamna yake zama ba kwanciyar hankali, cikin damuwa, yakan shiga ya fita ya tabbatar da cewa wannan abin an sami sauƙin shi. Wani lokaci ma waɗanda aka ɗauka ga an dawo da su gaba ɗaya. To mun tabbatar da addu'o'inku Allah zai ba gwamnati dama ta iyaka ƙoƙarinta domin ganin cewa an samu nasarar mutanen nan namu sun dawo cikin ƙoshin lafiyarsu. Allah ya tabbatar mana da haka.
Amin, amin.
Mu yi haƙuri kada wasu su faɗi wasu maganganu da za su sanya mu mu yi wani abin da ya saɓa ma doka. A'a, jarabawa ce daga Allah ta zo mana, kuma gwamnati na iyaka ƙoƙarinta. Tunda mai girma gwamna ya ji wannan magana, bisa ga labarin da muka samu, an sanar da commissioner of police. Ina jin jiya a Millennium City mun ɗauka yaƙi ake, don ko motocin da commissioner of police ya turo sun kai motoci 40 kusan gaba ɗaya ya tare a cikin nan Millennium City. An shiga lunguna ko ina an yi patrol. Mun samu alert ma jiya, ana tunanin mutanen sun fito, amma ganin yadda Millennium City take ciki, dole suka gudu ba tare da sun iya shigowa ba. To muna godiya ga mai girma commissioner of police da wannan ƙoƙari da ya yi bisa taimakon Excellency Malam Uba Sani. Muna godiya ga wannan ayyukan da aka gabatar. Muna fatan kuma za a ci gaba da yi kamar yadda aka saba. Bayan haka, mai girma commissioner of police ya ce zai sanya wato outpost nan inda 'yan sanda su ci gaba da zama yanzu a ɗan Honutu da izinin Allah. To muna muka addu'a, mai girma commissioner of police, Allah shi ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira, Allah ya ba ku daman daƙale duk wani azzalimi wanda yake ƙoƙarin ya cutar da jama'a. Mun san kuna iyaka ƙoƙarin ku ba dare ba rana. To muna roƙonku, muna roƙonku, wannan alƙawari da kuka yi mana cewa za ku sa mana outpost a nan ɗan Honutu, Allah ya tabbatar mana da shi. Kuma muna ba su ba ku haƙuri, ku da aka ɗauki 'yan uwanku. Gwamnati hakika ta damu. Babu wani shugaba da zai so a ce a wurinsa ana ɗaukan mutane, babu shi, babu. Kun ga yadda aka ce wani abu ya faru a Kajuru haka, Excellency ya tafi wurin na har wajen su uku, ya kai ya komo, ya kai ya komo, ana tunani. Kuma a yanzu haka kusan dukkan su ma an ce sun dawo. To mu ma namu haka su dawo gida da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah. Allah ya dawo mana da su lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya. Kuma muna muku jaje akan wannan abin da ya faru. Muna jaje, ba ta wurinku aka fara ba, amma in Allah da ku ne karke kuma da izinin Allah, da izinin Allah za mu zama karke, ba za a sake taɓa wani ba a cikin Millennium City da yardan Allah.
To, sunana Comrade Abdul Abdul, wanda aka fi sani da Babban Yaya Dan Wonutu. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi. Musulmi dai da abin da ya faru da shi ya ɗauka kaddara ce daga Allah. Ran ƙarfe 11:15 muna ɗan zaga muka dawo patrol, na shiga gida. Daman jikina ban jin daɗi, mai ɗaki na ta mun allura. Da ta mun allura na kwanta, jikin ya mutu, ta shafa mun rob, singlet ne a jikina. So da ta mun alluran ta shafa mun rob na kwanta, baccin da ya ƙi zuwa.
Sai ta ce mun wai in dai kwanta ne askar ina Allah ya kawo mun bacci. Sai 5 minutes after 12 ta ce mun, "Diya, tashi, tashi, tashi." Na ce, "Me ya faru?" Akwai magagin bacci da allura. Me ya faru? Ta ce ta ji ana dukan window. Na ce, "A window kuma?" Na ce, "Hasbunallah." Na tashi, ita ta samu rigan nan, ta samu rigan kawai na fito ɗayan falon. Na ce, "Waye?" Ya ce, "Buɗe mun ƙofa." Na ce, "In buɗe ma ƙofa? Waye?" Ya ce, "Buɗe ƙofa." Na ce, "Subhanallah." Next thing kawai suka fara dukan burglary da ƙofofi, suka faffasa glass, suka daki ƙofar, suna duka, suna duka. Na ce, "Subhanallah, subhanallah. Mai gidan muke nema." Dinnan lokacin ban damu ba, ina ta askar ina, amma da ya ce, "Babban yaya muke nema," na ce, "La haula wala quwwata." Sunan da ake kira na a garin kenan. Na ce, "La haula wala quwwata illa billah." Cikin ikon Allah dai a nan gurin da Allah ya yi ikonsa.
Kamin lokacin da suke cewa babban yaya suke nema, me kai zaton zai faru ko kuma kai su wane ne kake tsammani?
Ai a lokacin nan ina jin muryar na san bandit ne kawai, ba wani abu. Dan barawo ba zai taɓa zuwa ma gida ba ya wannan abun. Ina ganin haka ne ta la haula wala quwwata, na taɓo waya dai wanda Allah ya bani ikon taɓa su. So dai na samu mai ɗaki na ta ce min a'a, tunda an kira suna na in je in ɓoye. Na ce, "A'a, ku bar ni kawai." Ta ce, "A'a, baka da lafiya, da kana da lafiya ne na san cikin ikon Allah za ka yi wani, baka da lafiya." Na ce, "A'a, kar ku damu." Magana ɗaya da ta mu wanda kullum na tuna raina sai ya ɓaci. Ta ce za ta iya sadaukar da rayuwarta a kaina. Wallahi kawai jikina ya mutu, na rasa yadda zan yi. Na ji Allah ya ɓoye da ni. Suka inda nake suka kunna tocila, amma wallahi bai ganni ba. Yadda gina na ta sunan nan inda su ma suka ɓoye ƙofar za ka yi buɗe shi wasu, amma wallahi sun kai minti sama da 5, wallahi ƙofar na ki buɗewa. Can ya dawo yana tsinan ne, sun kulle ƙofa, sun kulle ƙofa, yayi yayi. Cikin iko Allah dai Allah ya ba su sa'a dai suka tafi da iyalina. Ina roƙon bayan Allah ta ni da addu'a, a taya ni da addu'a saboda wannan mai girma gwamna, ina roƙonka ka taimaka mana, kana ƙoƙari ka ƙara taimaka mana, kai jajirtacce ne, ka taimaka mana. Mu kuma we are loyal citizen, wallahi we are loyal citizen to you. Ciki da waje mu yan APC ne. Yanzu yan adawa dariya suke mana, an ce kan mu zaɓi APC, mu mun goyon ma APC baya. Doron kai dai in saƙon da aka yi ga abin da aka yi mun, iyali na na hannun sa har yanzu ba bacci. Kullum cikin jimamin kuka nake da shekaru da kullum a taimaka mu, a taimaka mu, banda kowa sai Allah. Iyaye na sun tsufa, kullum cikin kuka suke. Mai girman gwamna, taimaka mu, yara na ƙananu ne, yaran nan kullum addu'a suke, Allah ya ma arzikin ɓangaren nan. Zan ce musu kuna da Allah. Ashe yaran na akwai abin da suka gani. Wallahi na ci amana yaran nan, na ci amanar su, amma na ba komai ga Allah, saboda na san ni musulmi ne, ina da imani, kuma da abin da Allah ya kawo mu wallahi na ɗauka. Wallahi in wannan shine ƙarshen rayuwata, Allah na ɗauka kuma na.
Yanki ne da ya sha fama da ayyukan masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Shin ko me suke buƙata ga hukumomi da kuma roƙonsu ga hukumomin da alhakin abin ya shafa? Ga dai abin da wasu sarakunan yankin da kuma shugabannin al'umma ke cewa.
Halin da muke ciki, kamar yadda kuka sani dai, ba mu kaɗai ba ne. Abin nan ya shafi ko ina, annoba ne wanda ya riga ya zo mana bayan da za mu yi, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Amma muna kira ga mai girma gwamna da ya shiga wannan maganan da idon rahama, ya duba mu, mu al'ummar Millennium City, mu masoyan shi ne, masu ƙaunarsa ne, kuma na san cewa yana ƙaunar mu, shi yasa muka yi amfani da wannan hanyar saboda mu isar da saƙonmu da ni da matasana da jama'an Millennium City gaba ɗaya, kuma na san ya gani. Ubangiji Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya.
Yake yi a inda yake faɗin cewa ya ci amanar 'ya'yan nasa waɗanda suka buƙace shi da ya bar wurin tun ma kamun lamarin ya faɗo kansu, duk da cewa lamarin na aukuwa ne nan da can. Wannan fashewar gilasai da kuke gani cikin irin Wannan ta'annati ne da ɓata garin suka yi kafin daga bisani suka kwashi na kwasa, a inda suka ɓalle ƙofa da ƙararrafin gaske suka kwashe akalla mutane da dama na yankin na Ɗan Honitu da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. A daidai lokacin da mazauna garin na Ɗan Honitu ke roƙon hukumomin cewa su tashi tsaye haikan domin kawo tsaro ga al'ummar yankin na Ɗan Honitu da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Gwamnatin kuwa tana ikirarin kullum tana ɗaukar matakan da suka dace, tana kuma iya bakin ƙoƙarinta.
My name is Musa Abubakar, the chief man of Ɗan Honutu. Really, the situation what brought to us, we are not really happy, and there's nothing we can do, because Almighty Allah have already said it. Whether we like it or not, this will be happening. But what we just need is to continue praying to Almighty Allah. Because he said, "Father, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه." Don't have anything to do rather to continue praying to Almighty Allah to guide our leaders and protect them, protect us from all this calamity, for us to be able to live a happy life. And our security, they are really trying for us. We are just praying to our honorable governor to continue assisting us, to equip them of any equipment they need in order to be able to carry out the necessary thing to be able to do for us. People are not really happy. There's no peace. No eyes to sleep. We are seriously in panic. Most of people, because of the panic, they are ready to leave the community. Leaving the community, though it is not going to solve the problem. You want to leave, where are you going? Quran have already says, "فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين." You cannot live anywhere. We are living here.
Sunana Hajiya Hauwa Alhassan.
Mazauniya ina?
Ɗan Honotu.
Me ya faru da ke?
To, abin da ya faru da ni, mijina aka zo aka ɗauka. A 5 ga watan 1, January 5th. Aka zo, muna zaune, ina kwance a cikin ɗaki, suka shigo ɗaki. Kawai ina kwance sai na ji mijina ya yi salati mai kara sosai. Sai ya kira sunana. "Fito." Na ce, "Menene?" Ina sauko daga kai gado, kafin ma in sauka daga kai gado, ɗaya ya biyo ni har cikin ɗakina. Sai kamar zan gudu in shiga cikin toilet, sai ya ce, "Dawo nan." Sai na dawo gaban shi. Sai ya riƙe mun zanin da na ɗaura haka. "Ba ni kuɗi." Na ce, "Ba ni da kuɗi." Sai ya jawo ni falo. Muna zuwa falo, na tarar da mutane uku a kai mijina. Guda biyu sun sa mishi bindiga, ɗaya kuma ya riƙe hannun shi. Sai na yi salati, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai ce, "Yi mun shiru da wannan abun nan da kike faɗa." Sai na yi shiru. Sai ɗaya ya ce, "Mu je." Sai mai gidana ya ce, "Yaro na, me ya faru?" "Baba, ba gaddama, mu fa ba 'ya'yanka ba ne, ba gaddama, tashi mu tafi." Sai mai gidana ya ce, "To, ya ji." Sai mutum ɗaya ya rufe fuskan shi. Amma su sauran su biyar suka shigo falo na da torchlight da bindiga da adda. Sai mai gidana ya bi su. Da ya zo daidai bakin ƙofa, sai ya juya baya, sai ya kira sunana. Sai ya ce za su tafi da ni, za su je su kashe ni. Na ce ba za su kashe ka ba. Sai suka fito, sai ɗaya ya riƙe ni, sai ya ce, "Shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi." Na ce mijina ai ya yi ritaya da dadewa, bai da kuɗi. Suka jawo ni falo, suka riƙe mijina, suka ce, "Hajiya, zo ki je ki buɗe mana gate." Na ce, sai mai gidana, na ce musu gate din a buɗe yake. Baba ne da kanshi ya buɗe musu babban gate din, suka ja shi. Mai gidana ya yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi kamar akuya, ko takalmi ba su bar shi ya sa ba, ba hula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wani abu ya zo ya faru.
Haka suka ja mun miji suka tafi da shi. Na dinga ihu a gidan nan. Da ɗayan zai tafi sai ya kama mu jika na, sai na ce, "Don Allah da Annabi ka sake mu ita." Sai ya sake mu ita, sai ya ture ni baya, sai ya jawo ƙofa na ya rufe. Lokacin sun riga sun tafi da baba. Na koma ciki ɗaki na, na dinga ihu. Lokacin ƙarfe 9 da minti 12 daidai lokacin da suka shigo ɗakin mu ƙarfe 9 ne, saboda da na yi sallah na yi wanka kwanciya nake yi. Na shiga ɗaki na kwanta. Suka ɗauka mun miji tun daga ranar na washe garin arantu suka kira, suka ce za ba su miliyan 100. Muka ce, "To ina za mu samu wannan kuɗi?" Muna ta roƙe su, muna ta lallashin su tun ranar nan. Su da kansu suka dawo kasa suka ce, to tun da sun mun nuna ba mu da kuɗi, mu ba su miliyan 15. Muka ce ba mu da shi. Nawa kuke da shi? Muka ce to a lokacin ma ba mu ma da shi. Muka ce miliyan 5 muke da shi. Suka ce to miliyan 5 ɗin a sai musu Infinix mai waya guda biyar da Tecno guda huɗu wanda mata suke riƙe. A haka muka je muka nemi bashi da kome da kome da fi sabilillahi da ake bamu, aka kai musu miliyan 5, aka kai musu waya guda biyar, ƙanana guda uku, manya guda biyu, da katin recharge card 200,000. Haka kai musu. Kuma da aka kai sun karɓa kuɗi kuma ba su sallame shi ba. Yau kwana 14 kenan da aka kai musu kuɗi. Su karɓa kuɗi tun daga ranar. Washe garin suka kara kira suka ce sai mun ba su mashina guda biyu da waya babba guda ɗaya da kati Glo da Zain na.
Gargaɗe mai gina ramin mugunta. Gargaɗe mai gina ramin mugunta. Gargaɗe mai gina ramin mugunta. Kai dai mai gina ramin mugunta, to ka gina daidai ƙaurinka. Wataƙila fa kai ka faɗa mu gargaɗe mai gina ramin mugunta. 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 Kai ko wanda ya yi mu Allah sarki ya kwaɓe mai gina ramin mugunta. Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta. Kai ‘yan uwa mu sa alheri. Zuciyarmu ta mana da.
Sunana Muhammad Alfa Mai Jama'a. Ran Lahadi ne wuraren ƙarfe 12 da minti 5 aka mun waya cewa 'yan kidnapper sun shigo garin nan. Muka zo gidan muka ga an fasa gidan, an kwashe yara, yara guda uku da mace ɗaya mamansu. Wurin tafiya mu ma da muka fito aka sakar da yarinya guda ɗaya a bayan primary school. Muka ga yarinyar muka ɗauke ta, muka tafi. Dawowar mu da muka bi baya, muka zo muka gani an ɗauke wata mai makaranta, ita ma da mijinta da yaronta su uku, aka tafi da su suma.
Kimanin mutum nawa kenan?
Ya zama mutum shidda kenan, kuma daman ɗaya na wajen tuntuni.
To, amma wannan shine karo na nawa ana wannan abu?
Karo na 10 kenan da ake wannan abun a garin.
Yaya waɗanda aka akwai waɗanda suka taɓa dawo?
Eh, in aka je aka biya kuɗin fansa sukan dawo.
Ya tsarin biyan fansa waɗanda suka dawo?
Yanayin yadda aka yi ciniki ne yawanci kulle ta suke ba sa faɗi. Mu dai in suka gama ciniki dai suka gama suka biya dai za su dawo, kuma suka dawo ba sa zaunawa cikin garin kuma. Insha Allah.
To kamar wane naƙasu irin wannan abubuwan da ake na ɗauke mutane ya kawo ma cigaban wannan yanki?
Ai kashe garin yake gabaki ɗaya, shi yasa muke ganin gine-gine marasa kwano, Ga kofofi nan babu nan inda suke buɗa, saboda ko da wanda ya fara aikin sa ma guduwa yake. Yanzu ce mun ake yi da sayan nan wani ya zo ya kwashe karafun nan sai ya yi gaba, ya ce ya fasa aiki a garin.
Yanzu menene kiran ku da hukumomi domin a magance wannan?
Mu mun jima muna kaiwa kuka gurin gwamna mai girma mai daraja, masoyi wanda ake son kansa kowane kwana, wanda ya zama na aminin kowa ne, mai tausayi, ya tausaya ma garin nan Wonitu tana cikin bala'i, garin na cikin fitina, tana cikin wa'alallu, mata kuka suke, yara kananu asun saba da bindiga, tsoro baya cikin zuciyarsu. Kuma ina za mu tafi da wannan abin kuma a garin da muke ganin muna da mai girma gwamna wanda masoyin kowa ne? A tausaya ma garin, shine maganar da zan faɗi.
Amma fa mu bar gina ramin mugunta.
Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Gama shi mai gina ramin mugunta ya taɓe nan sararin nan ko ake ya marma ya taɓe muddin yana gina ramin mugunta.
Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Gama gana ka aiki daidai, ka bar shi ka nufo wani can gun. Kana biɗar ka ɓata mai shi, wannan ne gina ramin mugunta.
Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Baya ga yankin na Ɗan Honitu dai, akwai wasu wurare da irin wannan matsala na garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ke ta'azzara a yankin, a inda yake faruwa nan da can. Wannan hanya da kuke gani na garin na Ɗan Honitu shine babban mashigar da ɓata garin ke yin amfani da ita domin su kwashi na kwasa, kana kuma su bita domin arcewa da mutanen da suka kwashe, a inda kuma hukumomi ke yin buris da lamarin, duk da cewa suna ikirarin cewa suna ɗaukar matakan da suka dace. Sun bayyana cewa akwai buƙatar duk inda aka san mashiga ce ta ɓata gari na 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, da hukumomi a yankin su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun daƙile wannan matsala da kuma yadda ake fama da matsalar ta garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Sai dai kullum ka ji hukumomin na ikirarin cewa suna yin dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile matsalar. Yanzu haka dai kira da al'ummar yankin na Ɗan Honitu ke yi shine a kwato musu waɗanda ke hannun 'yan bindigan a nan jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kana kuma in so samu ne a gina musu wani barikin soji domin samun sauƙin waɗannan jerin har-hare da ke aukuwa a yankin. Irin waɗannan har-hare shi ke nuni da cewa ba wai al'ummar Kirista kaɗai ake kaiwa irin wannan har-hare ba, domin kuwa yana shafar kowa da kowa, musulmi da kirista, ko har ma wanda bai da addini. Yanzu.
Dai abin jira a gani shine wani mataki ne gwamnatin tarayya ko ta jihar Kaduna za ta ɗauka kan ceto mutanen da ke hannun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma daƙile wannan matsala baki ɗaya. Yusuf Jibril Zizo ke cewa mu sake gamewa da ku a wani jikon a nan kafar talabijin ta Bakandamiya TV. Ma'assalam.